Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
No one, no matter his reach and no matter his physical strength or mental capacity, can win an election alone.
Amma da na sa mask na shiga wajen nan, sai na gansu 'yan tsugut, ba su da yawa.
Ana dimokuraɗiyya a Najeriya. Yanzu lokaci ne ya zo da za ku rama biki da biki.
Wannan halin da muke ciki babu wanda zai canja mana sai Allah, sai mu ɗinnan da muka haɗu muke neman mu kwatan mu kanmu 'yanci.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tuni dai jam'iyyar APC ta kaddamar da nata yakin neman zaben a wannan rana a jihar Filato, kaddamarwar da ta samu halartar jagoran gwamnatin ƙasa Malam Muhammadu Buhari da dukkanin masu ruwa da tsakin jam'iyyar. Yayin wancan taro dai an jiyo shugaban jam'iyyar na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu na cewa ba komai ne siyasa ba illa dai jajircewa da kuma haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin an cimma nasara.
In politics, it is work, very hard work. We must gird our loins now, put our shoulders to the plow, and join forces with one another.
Abdullahi Adamu ya ce babban taken jam'iyyar APC dai shine taken kowace jam'iyya, wato dai kaiwa ga nasara a kowane mataki, amma dai nasara ko kuma faɗuwa tana samuwa ne daga mabiya jam'iyya. A don haka babu wani mutum guda duk matsayinsa ko kuma lafiyarsa da zai iya samun nasara shi kaɗai ba tare da ya samu tallafi daga magoya baya ba.
And no matter his physical strength or mental capacity, can win an election alone.
Shugaban jam'iyyar APC ƙasa kenan Sanata Abdullahi Adamu, kuma tuni wasu daga cikin magoya bayan suka fara nuna gamsuwa da yadda jam'iyyar ta ƙaddamar da wancan taro, kamar yadda ɗan kwamitin yaɗa labarai a tafiyar Bola Tinubu, Adamu Abdullahi Karkasara, ke cewa.
Yanayi da yadda al'umma wannan jiha suka karɓa, ta nan kawai za ka san cewa akwai bambanci tsakanin jam'iyyar APC da sauran jam'iyyun da suke kara kaina, domin al'umma sun fito loko da saƙo, musamman ganin irin zakwakuran mutane da suke cikin irin wannan tawaga wanda muka tunkari wannan gari da su. Mun gode Allah, alhamdulillah, irin su mai girma Sanata Barau Jibrin, wanda shine babban darakta na budget a wannan tafiya na Sanata Ahmad Bola Tinubu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, da kuma manya-manyan dakaru a jihar Kano waɗanda suka halarci wannan guri, irin su Barista Ismail jagoran matasa. Wannan abu ya ba mu daɗi, kuma insha Allah subhanahu wataala za mu ta bibiyar wannan tawaga duk inda za a shiga, duk inda za mu je, za mu ga cewa mun gaya wa al'umma masoya cewa APC fa tana da nasara, APC fa tana da ɗaukaka. Wannan yanayi da muka tsinci kai na wannan kwamiti, za mu tsaya tsayin daka mi aiki, kuma muna ƙara jinjina da godiya ga mai girma Sanata Barau Jibrin yanda yake tsayawa tsayin daka wajen hidimtawa al'ummarsa. Babu abin da za mu ce masa sai dai mu gode masa.
Guda cikin ɗan kwamitin yaɗa labarai kenan a takarar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wato Honorable Adamu Abdullahi Karkasara. To amma duk da wancan batu, wasu daga cikin mabiya jam'iyyar NNPP irin su babban Alhaji Sagagi na ganin baiken tsarin tafiyar APC, musamman wani taro da APC ta gudanar a ƙarshen makon jiya.
Baffa Babba Dan Agundi ya yi taro na wannan mutum miliyan 1. Na je zan wuce ta filin su kuwa na ga suna wannan taro. Amma da na sa mask na shiga wajen nan, sai na gansu 'yan tsugut, ba su da yawa. Shi kansa abin ya ba su mamaki, ya rikita su. Na gaya musu in za su yi taro suka sanar ba za a zo ba.
Amma me ya kai babban Alhaji gurin?
Ni na je wajen na gaya maka sun yi taro na Tinubu a filin su kuwa, idan ka gansu abin dariya. Kuma ina so in gaya muku, tuntuni muke gaya muku jihar Kano da Najeriya ta Kwankwasa ce. Kuma ina so in gode.
Anya ba wancan taron kamar firgita ku ya fara yi ba a siyasance misali?
To ni da na gaya maka na ce na je na ga taron, sai dai su canja wani yanzu su zo su bada kayan aikin domin mutane su je. Kuma ina gode wa mutanen Sheshe, karamar hukumar municipal, waɗanda suka zo Fa'iza Alfindi ke karɓe su a jiya Litinin. A yau Talata da safe duk sun dawo, sun ce sun tafi suna ta mafarki Kwankwasiya ita za ta kafa mulki a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Ai yan Kwankwasiya
Anya ba a ce su ma din kamar sun zo ne gurin naku su ma su Wanki abin da suka wanka ba su koma.
Duk ɗan Kwankwasiya in ya fita sai ya dawo, sai dai su je su wanki gara su dawo, sun wanki shugaban ƙaramar hukuma sun dawo. Ina bawa mataimakin gwamnan jihar Kano Gawuna shawara. Babu yadda za a yi ka ce 'ya'yanka na cikinka annamimai ne kuma a fito ka ce za ka yarda da su.
Shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum kenan, Honorable Babban Alhaji Sagagi. Sai dai kuma a nan kanan jam'iyyar APC na ci gaba da motsi, wanda a ƙaramar hukumar Madobi aka jiyo wani taron gangamin motsa jam'iyya a garin Daburau, kuma yayin wancan taro Muktar Dauda Raula ya gabatar da jawabi.
Na ji daɗi da na zo na tarar cewa duka wannan taron matasa ne, sai da Musa Iliyasu Kwankwaso ya zo shugaban ƙaramar hukuma, sannan mutanen Madobi suka san ana dimokuraɗiyya a Najeriya. Yanzu lokaci ne ya zo da za ku rama biki da biki, abinda Musa Iliyasu yana shugaban ƙaramar hukumar Madobi, abinda Musa Iliyasu yana kwamishina, shi zai sake zuwa ya ninka a kujerar majalisar tarayya. Abinda Ganduje ya muku, titin da ya taso daga kan kwanan Kwankwaso ya shigo har cikin garin Kwankwaso, wanda mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kun ga fidan da ya gwamna a garin nan bai yi ba. Musa Ilyasu Kwankwaso ya zama ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kura da Madobi da garin Malam. Babu shakka ina mai tabbatar muku da cewa ƙananan hukumomin nan guda uku za su zarce kowace ƙaramar hukuma wajen shobar romar dimokuraɗiyya.
Kammala jawabin Muktar Dauda Raula ke da wuya, sai shi ma Aliyu Muhammad Aliyu Wudil ya nasa jawabin.
Mun jinjina wa magoya bayan APC na ƙaramar hukumar Madobi da Kano ta tsakiya baki ɗaya. Matasan jam'iyyar APC a jihar Kano ƙarƙashin tawagar matasa masu yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC a jihar Kano. Mun amince da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, Sanata Bola Ahmed Tinubu, tare da ɗan takarar gwamna na jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Idan aka yi la'akari da halayya ta ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar APC, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, dangane da mutunta bambancin ra'ayi da sanin ya kamata a lokacin da yake shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa. Ana kyautata zaton Gawuna yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi da suka yi aiki don tabbatar da shigowar matasa a cikin harkokin siyasa a lokacin da yin hakan ma laifi ne. Tawagar kamfen ɗin matasan jihar Kano ta jam'iyyar APC ta jihar Kano, mun yi tunanin zuwa yanzu dole ne matasan jihar Kano su koyi darasi daga illolin butulci na siyasa. Dole ne matasan jihar Kano ɗaura ɗan barwa yadda kan mutane dangane da jam'iyyar APC da nagartar ɗan takarar gwamnan APC yake da shi.
Aliyu Muhammad Aliyu Wudil kenan. To amma duk da wancan motsi, tuni dai wasu ke cewa wannan karo babu makawa sai an gudanar da kundin kaza, wato dai babu maganar sak, kamar yadda Yusuf Zara Ƙofar Na Isa ke faɗi.
Ai abin da ake magana shine wannan karin mutum za a yi ba jam'iyya ba. Ai kaga yanzu al'umma jihar Kano sun ɗauki mai girma Ibrahim Sha'aban Sharaɗa, su suke so yi musu takarar gwamna a jihar Kano. Ba don koyi ba, ayyukan da yi ina memba a municipal kurin shi isa ma al'umma jihar Kano suka kusance shi, suke so ya fito yi musu takarar gwamna a jihar Kano. Ai da har rigima kai shi akan ba zai ba, amma kuma aka zo aka tankwara shi da cewa a'a, fifita buƙatar al'umma kan bukatarsa. Wannan shine dalilin da mai girma Ibrahim Sha'aban Sharaɗa ya zo ke takarar gwamna a jihar Kano.
Lokacin ba a ce kun shigar wa 'yan karamar hukumar birni kamar wada Allah sharraba shanu ba, duba da ku daga karamar hukumar Gwale kuka.
'Yan sharaɗan mutum dubu nawa ne kake jin sun zo suna magana a kansa? 'Yan municipal mutum dubu nawa ne suka zo suna magana a kansa? Ai kafin fara tallan mamu, kafin mu yarda mu wata ɗan takara ne, ai sai da muka ji daga bakin al'umma ba daga bakin sa ba. Da shi ya kira mu yake ga mana ba za mu yadda ba, amma a bakin al'umma muka fara ji. Ka duba lokacin da ya je maukibin nan, ka duba da ya fito da rundunar sai ya to tafi maukibi.
Yusuf Zara Ƙofar Na Isa, kuna ta maganar kundin kaza. Anya jam'iyyar PDP ba a ce a wannan karo kamar za ku mata bara'a bane, misali har ma matakin ƙasar da kuke ta magana?
A'a, ai maganar da ake shine kan mutane ya waye. Ai ba lalle bane wai da ka jam'iyya kace zaka yi jam'iyya da ka saba har kuskure ne. Duk tafka tafkar da aka yi baka da ikon magana domin tuwon su man su namun su ne. Amma idan aka ce mutum za a yi ba jam'iyya ba, to kaga mutumin kirki zaka ɗauko shi ka sa shi a gaba dan ya kai ɗauko maka kitse da ka wuta ya kawo talakawansa.
Yusuf Zara Ƙofar Na Isa kenan, ɗan jam'iyyar PDP, kuma da yake ya dawo da mu tsakiyar kanan, bari mu ɗauke kalaman hadimi na musamman ga ɗan takarar sanata Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wato dai Ɗahiru Ahmad Bai wanda ke godiya bisa nasarar da suka samu game da dambarwar da ke tsakaninsu da hukumar EFCC.
Muna miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wata'ala da ya sanya shekara 6 duk ƙwarewa da ilimi da fasaha da jajircewa ta aiki na hukumar EFCC ta kasa iya tabbatar da abin da take zargin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a kansa, wanda iya bincikensu sun yi sun tattara sun miƙa kotu shekara 2 ana kes, har kotu ta wanke Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda har yau ba wata kotu ko ita EFCC ɗin da ta fito ta bayyana cewar Zargin da take wa AA Zaura, ga wata hujja da ta tabbatar da ita ta cewar zargin da take wa AA Zaura ta same shi da wannan laifi da take zarginsa da shi. Wannan shine dalilin da yasa dukkanin masoya da magoya baya na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura muke farin ciki da wannan. Bayan wannan, dukkanin 'ya'yan jam'iyyar APC da dukkanin al'ummar jihar Kano, wannan shine ya nuna cewar abin da ake wa AA Zaura a wata nasara ce da Allah subhanahu ta'ala zai azurta shi da ita. Domin in ka duba yau da ya Zaura yadda ra'a Akwa Ibom, ka duba ka ga yanda aka tafi ana wa AA Zaura solidarity wanda ba a jihar sa ba ma ta Kano, saboda yanda suka yi sponsor din AA Zaura akan abin da ake tuhumar sa akan sa la'ada ce akan wasu abin da ake tuhumar sa da shi, amma wannan ta sa da babu wannan abin ake sawa a dukkanin manyan jaridu. Wannan shi yake nunawa cewar akwai sponsor na wanda yake wannan abin. To sponsor ba wani abu ya ja AA Zaura ba sai ƙarin daraja da ɗaukaka wajen sake tallata shi.
Ɗahiru Ahmad Mai Wudadi kenan, babban hadimi ga AA Zaura. Daga yankin Kano ta Kudu kuwa, ɗan takarar sanatan yankin ne Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila aka jona wasu jawabai yayin wata ziyara garin Dala a ƙaramar hukumar Garko, har ma yake bayyana ɗaukar nauyin karatun guda cikin ɗaliban wannan yanki.
Su ne idan kare ne su za su zama Malam Aminu Kano mu, su zama Murtalan mu, su zama Sardaunan mu, su zama Kwankwason mu, su zama Kawun namu. Wannan yaro da ya yi mun haka, tuni na faɗa gobe su ɗauke shi su kai Sumaila, a tafi Kano a je a nemo masa boarding school wanda 'ya'yan kowa suke cikin ta, ya je a yi tare da shi, ya gama aji uku, yana gama aji uku insha Allah wallahi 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 ba zai yi karatu a Najeriya. In Allah ya yarda, sai ya zama sanadi na ƴanta talaka da 'ya'yan talakawa. Gobe zan sa a je a nemi sakandaren da za a kai wannan yaro. Duk inda za a kai shi, in kuma ana ɗauko shi daga makaranta an yi hutu, sai ya zo gidana zai tafi gidan iyayensa. Daga yau ɗin nan ne ubansa.
Ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu kenan Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. A dai wannan yankin Shu'aibu Shehu Sakatare ya shigo da bayyana gamsuwa da wakilcin Honorable Kabiru Alhassan Rurum a ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure.
Wannan rana ce da za mu gode ma Allah wacce yau mai girma Turakin Rano ya zo ya ƙaddamar mana da aikin titi kwalta daga tashar mota ta Ƙaurar Garba zuwa cikin gari. Mu ma Allah godiya, kamar inna ciyaman ɗin jam'iyya yake faɗa, tun bayan kafa garin Ƙaurar Garba ba mu taɓa samun wani ɗan siyasa wanda ya kawo mana tagomashi irin wannan ba. Ita garin Ƙaurar Garba dama a siyasance tun bayan dawowar mulkin demokuraɗiyya 1999 ba mu taɓa samun wani ɗan siyasa wanda ya kawo mana ci gaba kamar mai girma Turakin Rano ba. Idan za mu duba ayyuka kashi-kashi, a cikin kaso 80 na ayyuka na siyasa da garin Ƙaurar Garba ta samu, to mai girma Turakin Rano ya kawo mana kaso 80 cikin 100 a aike-aike. Don haka mu yi wa Allah godiya kuma mu ƙara ma Turakin Rano godiya akan aikace-aikace da ya kawo mana. Akwai 'yan uwana sun faɗi ayyuka da dama wanda shi mai girma Turakin Rano shi ya kawo mana, amma tsayawa ma ka ce za ka lissafa ayyukan Turaki a garin Ƙaurar Garba, ka ba ma mu da lokacin lissafa su a yanzu.
Shu'aibu Shehu Sakatare kenan daga jam'iyyar NNPP. Daga yankin Tarauni kuwa, Hauwa Bello Fulani ce ke godiya jim kaɗan bayan karɓar magani haɗi da ganin likita kyauta wanda ɗan takarar majalisar tarayyar yankin Honorable Muktar Umar Yarima ya ɗauki nauyi.
Na zo taimakawa jam'iyya ne kuma in taimakawa jihar Kano da kuma Tarauni gabaki ɗaya. Gaskiya ne ana cikin wani yanayi, kaga duk wanda ya ji irin wannan abubuwa da ake yi na alkhairi kamar wannan ba da magani da shi mai girma ɗan takararmu na majalisar tarayya, idan Allah ya sa muna da rabon gani shi zai lashe wannan zaɓe 2023, Muktar Yarima ya yi ƙoƙari ba ƙaramin jajircewa da jihadi ya yi ba akan wannan ba da maganin. Kaga duba da yanayin yadda kaga mutane sun cika kuma ana fuffutowa har yanzu tun ƙarfe 8 wasu wannan guri domin su yi magani. Ka san yanayin rayuwa da halin da ake ciki, ana fama ga cututtuka, rashin lafiya da ake, kuma babu kuɗin ma da mutum zai je asibiti ma ya je ya karɓi magani. To kaga kuma Allah ya kawo sauƙi, cikin sauƙi ya kawo har maza.
Hauwa Bello Fulani kenan. Yanzu kuwa bari mu sauya wa gyamban namu kafa wajen ɗaukar kalaman mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP Alhaji Isa Rabi Wais, wanda ke miƙa wani sako ga al'ummar Kano.
Muna amfani da wannan dama ne domin godiya ga ɗaukakin al'ummar musulmi Na duk duniya, musamman al'ummar jihar Kano da wannan ƙasa tamu da al'ummar ƙasa nan tamu baki ɗaya, yanda suka samu damar zuwa yi wa ainihin Comrade Aminu Abdulsalam, ɗan takarar deputy gwamna a jam'iyyar NNPP mai albarka, na rasuwa da aka yi ta mahaifiyarsa, jaje na ta'aziyya da suka zo mana daga sassa daban-daban. Muna gode musu, mune musu fatan alheri, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka musu da mafificin alheri, Allah ya mai da su gida lafiya. A madadin mu baki ɗaya, daga kan jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso tare da ainihin ɗan takararmu na gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da ɗaukakin al'umma na wannan jihar tamu masu albarka, muna amfani da wannan dama mu gode wa al'umma, mai masa fatan kowa ya koma gida lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP kenan, Alhaji Isa Rabi Wais. Kuma da haka za mu leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso, inda muka jiyo Sunusi Garba Zawa Ciki na wasu jawabai yayin ziyarar da suka kai wa tsohon kantoman yankin Injiniya Faisal Mahmud, har ma yake jaddada goyon baya na duba yiwuwar ficewarsu daga jam'iyyar APC.
Kumbotsanmu ta kama da wuta, muna neman fita, so da haka muka zo mu jaddada goyon baya a gare shi domin mu tallafa masa duka inda zai tafi, mu tallafa masa domin Allah ya taimake mu ya fito mana da Kumbotso ta dawo hannu na gari.
Wani sai ce duk Kumbotso shi kaɗai ne wanda zai iya wannan aiki?
To shi dai muka gani wanda zai tallafa mana, domin ya yi a baya mun gani ya taimaka, kuma so tari abubuwa lokacin da yake kantoma, wallahi tallahi ya yi mun gani kuma mun goyi da bayansa. To kuma yanzu muka ga cewar lokaci ya yi da a dawo mu sashi a gaba domin Allah ya fito mana da Kumbotso, domin Kumbotso ta faɗa hannun 'yan sai ta har la haula wala quwwata illa billahi.
Wani sai ce ai jam'iyyar ku ta APC ita ce take jagorancin shugaban karamar ba bukatu ba ne ba ka kai ba su kai ga biya ba.
To jam'iyyar mu ta APC Babu bukatu. Mu 'yan gidan Alhaji Ya'u mai gida zuwa ciki ne, ba mu saba siyasa ta kuɗi ba, siyasa muke yi ta a cece mu, a fama mana aikin yi, a mana ayyuka domin ci gaba.
Ana ganin karamar hukumar Kumbotso na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da suke aikace-aikace wanda ido yake gani, hannu ya taɓa, kafa ta taka, amma kuma kun zo kuna wannan kalamai.
Ne yanka masallatai sai da ramuka. A yanzu a ƙaramar hukumar kuma babu gurin zuba shara ko guda ɗaya.
Kun nema ne ba a baku hukumi?
An yi, sun sayar.
Waye sayar?
Local government ta sayar.
Kammala jawabin Sunusi Garba ke da wuya, sai shi ma Honorable Faisal Mahmud ya nasa jawabin.
Zawa Ciki tushe ce a siyasar Kumbotso, kuma shi wanda ya bayani babur da yake magana akan siyasar baya, ai yanzu ma an kwata, an yi zaɓe na baya da ya wuce, gashi dan majalisar tarayya a APC yake, dan majalisar jiha kuma NNPP yake. To mutanen Zawa Ciki sun san me suke yi, sun san abin da suke, kuma dama alaƙar siyasar wannan gida nawa da mutanen Zawa Ciki tsohuwar alaƙa ce tun lokacin NRC. Mun yi gwagwarmaya kamar yadda kuka sani da manyanmu da iyayenmu, wanda wasu suna raye, wasu Allah ya musu rasuwa. Domin kusan zan ce campaign director na tun 1999 wanda muke tafiyar siyasa da shi daga Zawa Ciki yake, kuma har yanzu ana tare ba a rabu ba. Muna wa Allah godiya da wannan ni'ima da ya mana. Wannan martabawa da aka zo aka kawo mun har gida da jaddada goyon baya akan duk matakin da muka ɗauka na inda za mu dosa a harkar siyasa mu dosa. So ina mai tabbatar muku ba zan kunyata ku ba. Duk wannan abin ana yi ne dan al'umma. To za mu yi gwagwarmaya wajen tabbatar da samarwa da Zawa Ciki mafiya yawan daga cikin bukatun da take da su. Kuma duk inda za mu je dama za mu je da sharaɗi. A yanayin da muke ciki yanzu yanayi ne wanda bukatu da alamu sun nuna cewa zaman mu a jam'iyyar APC ba zai yiwu ba. To duk wani shirye-shirye ya karkata, ana tattaunawa akan tsarin barin jam'iyya. Amma ana so in tabbatar muku za mu zaɓar wa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso jam'iyyar da take ita ce tafi maslaha a iya tunaninmu gare su, kuma za mu iyayenmu da iya ƙoƙarinmu wajen tabbatar da nasarar wannan jam'iyyar da muka ɗauka.
Honorable Faisal Mahmud kenan, tsohon kantoman karamar hukumar Kumbotso. A dai wannan yankin shi ma dai dan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar PRP, Honorable Khalid Muhammad Shatima, ya gudanar da wani zama da coordinatocinsa na mazaɓar Na'ibawa, har ma aka jiyo Saminu Garba Dutsana wasu jawabai.
Khalid Shatima da ba bako bane, na san cikin kashi 100 na mutanen jihar Kano cikin 70 sun san Khalid Shatima. Khalid Shatima matashi ne, wa'annan kowa ya sani yanzu duniya ta ci gaba, komai da matashi ake yi, ba tsoho ba, kuma ba ana nufin an raina tsoho ba, sai dan tsoho ya yada girman sa a Kumbotso, domin duk abin da zamu faɗa dama jama'a sun sani, sai dai kawai maimaita, suna jiran lokaci ne kawai mu kaɗa ma ƙuri'a ranar zaɓen Allah kai mu.
Domin wannan tafiya ta jihadi, ba tafiya ce ta neman wani abu da ake bi sai ranar zaɓe ko ana gobe zaɓe a kawo maka turmin atamfa matakka ko kai kuma abakan 500 ko 1000. Da wannan tafiya ba irin ta bace, tafiya ce ta aƙida.
Saminu Garba Dutsa kenan, wanda bayan kammala jawabin nasa ne sai shi ma Honorable Khalid Shatima mai taskira ya nasa jawabin.
Jagororin da muke da su a ƙaramar hukumar Kumbotso su ne ba sa yi mana mu matasa da al'umma gabaki ɗaya adalci. Ba ruwansu da cancanta. Abin da yake gabansu, wane ne za su tura majalisa su juya shi?
Zahiri wannan aka yi.
Ina tabbatar muku a wannan tsarin da ake ciki ba ni da ubangida sai Allah, amma kuma akwai waɗanda nake darajawa saboda Allah ya ba su mutunci da daraja a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kumbotso. Wannan halin da muke ciki babu wanda zai canja mana sai Allah, sai mu ɗinnan da muka haɗu muke neman mu kwatan mu kan yanci. Har ga Allah, da an tsaida wanda na tabbatar an yi wa al'umma ƙaramar hukumar Kumbotso adalci, da ban fice daga NNPP ba na shiga jam'iyyar PRP na karɓo takara. To dan Allah dan annabuwa ake so al'umma ƙaramar hukumar Kumbotso su zo su zaɓa wancan da yi shekara 12?
No.
Ko ka wannan bai damu da damuwar tsatsan al'umma Kumbotso ba? To su za mu bari da zaɓi kuran a zo a zaɓa?
Ba zai yiwu ba, ina.
To wannan shi yasa na ce in ba wa al'umman mu ta ƙaramar hukumar Kumbotso dama ga zaɓi, idan kun gaji da can nan kuma ba a yi muku ba.
Khalid Muhammad Shatima kenan, ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Kumbotso. Yanzu kuwa sai siyasar kasuwa, wanda shugaban kasuwar Galadima Mustapha Shu'aibu Suleiman ke nuna gamsuwa bisa yadda aka gudanar da zaɓen shugabanci a wannan kasuwa.
Ina miƙa godiyata ga ma'aikatar ciniki da masana'antu wacce tsaya tsayin daka ta yi zaɓe na wannan kasuwa, aka tabbatar an yi lafiya an gama lafiya, aka tabbatar da wanda ya ci zaɓe, aka ba wa duk wani kowa, aka tabbatar da wanda ya zaɓe a wannan kasuwa cikin adalci, aka yi shi lafiya, da ainihin ita kuma kwamiti na zaɓe namu na kasuwa da kuma jama'a delegate da suka zo suka tsaya tun ƙarfe 7 na safe, suka zo suka tsaya wajen zaɓen nan, suka ba da haɗin kai aka yi zaɓen nan lafiya aka gama lafiya, da kuma al'ummar kasuwar Galadima gaba ɗaya waɗanda suka zo suka tabbatar cewa sun ba da haɗin kai an yi abin nan lafiya an gama lafiya. To muna godiya kuma ga shi ainihin ɗan takara wanda muka yi zaɓe da shi, Alhaji Aminu Haladu, wanda shi ma tun kafin ma a bayyana sakamako ibugo waya yake cewa ya yi mun munna kuma yana fatan Allah ya riƙa da dukkanin mutanen da suka tsaya takara tare da su wanda ba samu nasara ba, suka bugo suka yi mana munna, suka ce Allah ya kama, suka ce kuma duk abin da ya kama na shawara za su tafi da mu. To wannan abu mun yi munna matuƙa, kuma sun tabbatar cewa su ɗan kishin kasuwan nan ne. To muna godiya.
Mustapha Shu'aibu Suleiman kenan, shugaban kasuwar Galadima, wanda a makwabciyarta ma kasuwar Singa an jiyo tsohon PRO kasuwar Abubakar Abdullahi Kana Baro na cewa bai wa 'yan kasuwa damar da suke da ita shine kaɗai zai kawo ci gaba a harkokin kasuwancin Kano.
Sai na je na ga kasuwar Sabon Gari wayan ba kuwa. Na ce me ya faru? Sai aka ce ai sun tafi kotu ne wajen neman haƙƙinsu. To shi isa na zauna na jira a nan su dawo daga kotu domin mu ji da wani irin tagomashi aka zo, sannan in yi amfani da wannan dama in daɗa yaba waɗannan 'yan kasuwa na Sabon Gari. A ci gaba da bin tsari na doka da oda, a ci gaba da yin abubuwan da suka kamata wajen idan abubuwa sun zo mu nemi haƙƙinmu a wajen hukumar shari'a. Alhamdulillah, muna tsare in Allah da kotuna za su yi mana adalci. Sannan tuntuɓe daɗin gushi lokaci ne na siyasa, mu dama mai kasuwa mai siyasa, saboda haka za mu yi amfani da wannan dama. Wannan zali da gwamnatin Gandujiya take ta ce bara ake ta cin duniya, shari'o'i a kasuwar Sabon Gari sun kai biyar, har da take a Supreme Court, ita ce kotun Allah ya isa. To mun wakilci ɓangaren da mu muke kasan ni dan gidan Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ne. Na tattara wayannan bayanai kuma zan je in kai masa, kuma zai yi duba da irin wannan lamari, kuma idan ya samu gwamna inda duk gwamnati da kai ƙara, ma'ana mu mun kai ƙara, kotu ta ba mu nasara, sun yi appeal, mun sake samun nasara, sun tafi Supreme Court. To Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, wannan shari'a zai sa gwamnati ta canje a ba wa 'yan kasuwa damar su. Haka 'yan kasuwa Ƙofar Ruwa suke yi. Mu tsaya akan haƙƙinmu, mu ba 'yan takarar komai ba ne, mu 'yan takarar kare mutuncinmu ne da kasuwancinmu. Saboda haka wannan abu da 'yan kasuwar Sabon Gari suka yi yau sun yi daidai.
Abubakar Abdullahi Kana Baro kenan, tsohon jami'i.
Ka duba audugar nan, ya audugar me hukunci? Ai ka gama haila kenan ko kuwa da shaura? Da ta kalli audugar, daga audugan babu komai a ciki, sai ai wannan ta gama kenan. In kuma ta ga akwai jaja a ciki, sai ta yi la'akari da wannan abubuwan da suka fito yanzu da suka fito mata lokacin haila ne ko lokacin.